Matar Makaho, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da mana suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 37. A littafin da ya gabata, littafi na 34 da shida, mun dakata ne daidai inda gyaɗa masa kai kawai tai tana murmushi, shi ma murmushi yayi, sai kuma ma ga hawaye tare da matsawa kusa da gadon da Sumayyan take kwance. Dukawa ya akan gwiwarsa, hannu ya saka a hankali yana shafa kan fuskarta da ke kwance sanye da kayan asibiti. Ta yi kyau, ta yi fresh irin na masu jegon nan. Wannan ce Sumayyar tawa, ashe ma haka take da kyau, masha Allah. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim, wanda ne Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shin. Ita ce yaya, kaga wa'innan jarirai naka ne. Ai da sauri ya juya yana kallon Kalamu, da sauri ya miƙe tsaye, hannu ya saka ya amshi babies yana kallon su. Yara ne mata masu tsananin kama da junansu, tamkar ma an raba kunu a kofi. Ga sunan masu tsananin kama da shi, komai nashi fuskar nan na yaran. Ga su farare tas. Rungumar su yayi ya fashe da kukan farin ciki, yara kamar yaran Larabawa. To, ragon maza, baka da aiki sai kuka. Mama da suka shigo cikin ɗakin tun ɗazu amma ba su ma san ma da su ba. Ai da sauri nufi mama yana ce mata, "Mama, kalli yaran nan, wai yara na ne, kalle su fa, ga Sumayya mama, kyakkyawa fa sosai." Sun koyar da kai Abi yayi yana mamakin surkin nan nashi, yau ko dai ya ma manta shi ma ya manta sa a waje ne. Shi ma da sauri ya nufi wajen da ‘yarsa ke kwance, zama ya a bakin gadon yana shafa gashin kanta da ya hargitse mata kanta, babu alamar maribon a kan nata. Mama ce ma ta karɓi bebi ɗaya da dada ma ta karɓi guda ɗaya, gogo kan ma baki kawai da ta sake tana bin kowa da kallo. Kalamu kallon babansa ya da ke gefe ya gaida shi, amsawa yana tambayarsa mai jiki. Matsawa kusa da Abi Muhammad ɗin yayi ganin ma Sumayya ta fara motsi. A hankali ta buɗe idanuwanta dalilin kukan da yaranta suka saka dukkanin su biyu a lokacin suka fara kuka. Tana buɗe idanuwanta bata sauke shi akan kowa ba sai Muhammad da ke kan tatse kamar a mafarki haka ta kalli abin da sauri ta miƙe zaune har tana ƙoƙarin zamowa ƙasa. Da sauri ya taro ta. Biya hankali Sumayya, jikinki ba ƙarfi. Ai jin abin da ya ce da sauri ta riƙo hannunsa gam tana ƙwala ma Khadija kira. Amsa Khadija ta yi da sauri ta ƙaraso wajen. "Khadija, yayanki ne ke mini gizo. Na kama shi. Yayanki ne ke mini gizo, na kama shi. Kin gan shi a hannuna?" "Anti, ba gizo bane ba fa, yaya ne." "Yaya kuma Khadija, mijina fa baya gani. Yau kuma na ga wannan na gani. Anti, ya warke ne." Ai na Sumayya na jin hakan ta sake dariya cikin farin ciki. Ko damuwa da jikinta ma bata yi ba, kawai ta rungumi mijinta, don ita san ma hankalinta ma bai kai ma ga wajen mutanen da suke wajen ba. Miƙewa Abiye da su mama za su fita ɗakin su su ba su waje don ma su kan ma kunya ne ya kama su. Nanne da ke toilet ne tana wanke kayayyakin Sumayya da ya bacci da ya ɓaci. Tun ɗazun take jin surutai a ɗakin, miƙewa ta yi tsaye da bucket na kaya a hannunta. Ta buɗe ƙofar toilet kenan za ta fito. Wai Khadija da Kalamu, anya ma kuna da hankali kuwa? Mara lafiya na bacci kuke surutai da ai bata ƙarasa ba ta yi ganin jama'ar da ke shirin fita a ɗakin da suka juyo suna kallon ta. Dada ce ta kama salati tana tafa hannaye, wa nake ganin nan? Abi ma da sauri ya ce, "Hafsa." Nanne kan ma bata wani nuna reaction nata ba, da yake ma tun daren jiya ma da ta gane Sumayya ta san tabbas za ta ga su Abi. Duk da ma saurin da take ta bar asibitin kafin ma su zo, don ita bata san ma Sumayya guduwa ta yi ba. Haka ma bata san ma ita ce ma. Bata san cewa ita ce antin Khadija ba, duk abin da ake yin nan sai daren jiya. Nanne bata wani damu ba, bata bare ma ta nuna ma ta san ma Abi. Sai ma tsayuwar da ta yi kawai tana kallon Sumayya da ta sake Muhammad ɗin tana kallon ta sosai irin kallon nan na kewa da soyayya. Cikin kuka ta ce, "Ummi." Sai a wannan karo nan ta yi magana, "Na momsi." Ai da sauri Sumayya ta sauka akan gadon tana takawa a hankali cikin dauriya ta je wajen mahaifiyarta, ta faɗawa ta yi jikinta tana kuka. Yau kam ta rasa ina za ta saka kanta tsabagen daɗi. Murnar samun babies ko murnar ganin mahaifiyarta ko mijinta, dole ta yi kuka. Ummi kan karan kanta hawaye ne ya cika mata idanuwanta tana shafa kan Sumayya, ya isa ka mamsi. Ki shiru ko? Kin ga ba lafiya bane da ke, ko ma ki kwanta. Tana magana tana riƙe da hannun Sumayya har ma ta kai ta bakin gado ta aje ta. Wai ni yau Hafsa nake gani ne ko gezau idanuwa na ke min ko mafarki nake ne? Ita ce dada. Abi ya ce yana dafa kansa cikin takaici da baƙin cikin abubuwan da suka faru a baya. Mijin Hafsa ne ya ce, "Hafsa, kin san su ne? Dama ni na ɗauka ma ko ma iyayen yarinyar nan ce. Baban Kalamu ne da kakansa, wannan kuma addansa ce.
Ta nuna Sumayya. Daga Sumayya har Kalamu da Abi a tare suka jefo wa Hafsa tambayar lokaci guda. Baban Kalamu? Wani Kalamu? Da sauri Abi ya ce, Hafsa, ban gane ba, wane ne Kalamu? Nuna masa Kalamu ta yi da ke tsaye cikin shock na abin da Nannan ta ce. Yanzu wai Sumayya addansa? Ta ya ma kamar yaya kuma bai gane ba. Ummi, kina nufin ma Kalamu ɗan uwana ne? Hafsa, kina nufin ma yaron wannan yaro na ne? Kallon Sumayya da Abi Hafsa ta yi jin ma tambayar da suka jefo mata. Eh kawai ta ce tana kama hanyar ƙofa za ta fita tare da kallon mijinta. Yauwa Alan Guburo, mu tafi, na ga dangin nan sun zo za su zauna a gunta ko? A'a Hafsa, zuwan mu ma ba zai sa ma ki daina ma hidima da yarki ba. A'a Dada, zan tafi, Allah ya sauwaƙe mamsi. Amin Ummi. In za ki dawo a kawo mini sabulun wanka. To mamsi, mu je Kalamu, ko za ka zauna ne? A'a nan ne mu je, ya ce yana kallon Abi da mamaki wai wannan ne babansa. Shi abin ma ya je shi ma wani bambara kwai. Ƙoƙarin fita a ɗakin suka yi, a hankali Abin ya kama hannun Kalamu da ya wuce shi wai zai fita a ɗakin. Kalamu, ba za ka ma Abi magana ba ne? Murmushi Kalamu ya sai kuma ma ya ji hawaye ya taru masa a idanuwa. Abi, ashe ma kana son na maka magana? Shine ma za ka ƙyamace ni? Ka kyautata rayuwar ‘'yar uwata amma ka wofantar da nawa rayuwar, ka bar wa uwata ni? Na zauna a matsayin agwala a gidan da ba na ubana ba. Uba ya maye mini gurbinka. Ina amfani da sunansa ko a makaranta. Bai taɓa nuna wa duniya ba shi ne ma ya haife ni ba. Ko ni ban san ma ba shi ba ne ya haife ni ba. Sai yau akan me ma zan maka magana, ni ban san ma wani uba ba sai shi. Kai bai bar shi bai ƙarasa ba Sumayya ta miƙe ta wanke shi da mari cikin ɓacin rai ta soma magana. Kar ka kuskura ka fara abin da zai dame ka, wallahi ka yi kaɗan ka zagar min uba na barka. Ni a haka nake son abina, ko ma me zai min ba zan taɓa bin shi ƙin shi ba. Sai kuma ta kama kuka. Ai da sauri nurses da ke falo suka shigo ɗakin akan surutun da ke tashi. Haƙuri aka ba su akan ma za a kiyaye magana mai muhimmanci akan ma za a kiyaye surutu, magana ma mai muhimmanci ake. Ganin kalar su ya sa masu barin su a ɗakin kawai suka tafi. Kuma kun san asibiti ba sai na faɗa muku ba. Daga ka buɗe baki ranan ko numfashi kai da kyau ma sai ka ji an ce kai kai ka damu mutane, ka fita waje. Hararan ka ma za ga suna yi ma malam an yi yawa a ciki, je ka waje. Haka suke koran mutane wannan masu fararen kayan. Ha. Sun samu ma an je inda suke ma kara zuwa ba ma. Da kira ka samu dai suka sasanta, nan ne ta koma gida da suka go, yayin da mazan ma kuma suka koma hotel. Sumayya ma ita da Dada kaɗai aka bari a hospital. Washe gari aka sallame ta saboda kyawun da jikinta yi sosai. Don haihuwa duk da ya zo da gardama, amma kan tana haihuwa shi kenan tamkar ma an cire mata na ciwon a jikinta. Gidan nan ne aka maida ta, bata koma gidan hayansu ba. Gidan nan ne aka maida ta, bata koma gidan hayansu ba, sosai ake kula da ita. Muhammad a ranar sai da ya zo sama ma da sau huɗu. Sai da Sumayya ma ta kwana 4 da haihuwa kafin nan suka koma suka fara shirye-shiryen dawowa Jalingo, don a nan ne ma ake son ma a yi taron suna. Gashi 'yan Nijar ma sun ce suna shirin zuwa. Duk yadda ma suka yi ta roƙon nan ne ta biyo su ta ce ita fa ba za ta ƙi bin umarnin mahaifinta ba na raba kanta da zuriyar shugaba. Sai da ma mijinta ya nuna ɓacin ransa da nuna mata yaranta na da haƙƙi a kanta, sannan ma Kalamu ba zai ji ma daɗin hakan ba tunda shi ma so yake ma ya je ya ga ma dangin babansa. Da ƙyar dai ta amince. Washe gari da Sumayya ta cika kwana 5 suka bi jirgi har cikin garin Jalingo. Muhammad murza idanuwansa ya ce fa a gidansa fa da babansa ya sai masa a Amazon Sumayya za ta sauka. Babu musu, duk da Abi ya so ta koma gida, amma ganin Hafsa da Al'amin ba sa son hakan. Gidan Sumayya ta sauka, da yake ma babban gida ne ga ɗakuna, shi yasa ma gidan ma ya ɗauke su duka har da Hafsa ɗin Falmata su Babayo Muhammad Goggo da su Mama Kalamu kan ma shugaba Family House ya sauka, kuma ma ba ƙaramin farin cikin ganinsa suka yi ba. Babu inda haihuwar Sumayya bai bazu ba. Jama'a sai su ruruwa zuwa duba ta suke, har da ma 'yan Abuja. Laila ma daga Adamawa ta gangaro cikin garin Jalingo. A ranar 'yan Nijar suka diro Najeriya ga baki ɗaya, 'yan uwan Yusuf ne har da ma shekaran kansa ma. Wannan zuwa har da Lawiza da Nabila, sosai gidan ya daɗa cika da 'yan uwa ko ta ina. 'Yan gidan shugaba tun a washe gari suna su ma suka diro. Yusuf a gidan sarki ya sauka, da yake ma su ma ana gobe suna suka zo. Kai Sumayya ta ga jama'a iya jama'a, ga wani irin lalle da aka watsa mata mai masifar kyau da kitson suna duka wanda ita take ma wasu, amma yanzu kan ita ne Ita aka yi wawa ba ita ta mawa kowa ba. Yau take suna, yara sun ci suna, Na'ima da Na'ifa. Tun asuba 'yan gidan Adara suka diro su Inna Asabe, Inna Lami, ana gindin murhu an sauke abubuwa. An ɗaura wancan, an ɗaura wancan, an sauke wancan. Shanu uku aka yanka da rago guda biyu. Duk suna ta kan ma gyaran nama wasu. Ga abinci kala-kala, gashi ko ina ka leƙa za ka ga group group na mata, kowa da abin da yake yi. Wanda ma Abi ya ɗauki nauyin kawo jama'a daban-daban wanda ma za su yi abin da ya dace. 'Yan Nijar nasu su ma haka suka zo da dangi. Haka ma Adara family, 'yan gidan shugaba family house, ga 'yan Gembo ma sun zo ba su a baya ba. A can gefe na ga matar makaho fans an sha anko na atamfa mai ratsi ratsin fulawa green, ana zazzaune ana ɗirkan shinkafa a manya-manyan turaruka an tururuka an ciccika musu tamkar wasu almajirai. Amma almajiri daraja ne gare shi, dukan mu almajirai ne to. Sumayya da ke sanye da wani haɗaɗɗen material gown wanda ya sha ɗinki, ga sarƙa na ɗanyen gold da sarki ma ya bayar aka kawo mata. Sarƙa ne da ɗan kunne sai warwaro, ga agogo mai zafi na mata duka. Ta sha heavy makeup, sai ɗaukan hotuna suke da ƙannen Ammar da ke sanye da ankonsu. Khadija da Kalamu da ke zaune a gefe suna cin shinkafa. Muhammad da Ammar har da masu Ramadan, Zulkifilu, Gidado, Badaru duk yanzu sun canza kamar ma ba su ba. Suna zazzaune ne a ƙofar gida a rumfar da aka kakkafa abinci. Aka kakkafa abinci suke ci mai rai da lafiya an kakkawo, babu abin da babu. Tun daga nesa suke jin ihun yara da mutane suna rugawa a guje. Ai da sauri suka miƙe gabaki ɗayansu suna kallon abin da ke faruwa. Mutum suka gani kamar mace ne ko namiji ne ba za su gane ba. Ƙadangaru manne a jikinta tana gudu suna binta. Wasu na jikin ginin unguwan suna rugowa suna binta sosai kotu. Ko ta ina ƙadangaru, ga wasu runduna na binta a baya. Sai wata mata da ke gefenta riƙe da sharɓeɓiyar bulala tana kaɗa ta. Tana kaɗa mai ƙadangarun suna tafiya a haka. Ai da sauri su Mamman suka ruga cikin gida da gudu-gudu har ana rige-rige ganin wajen da suke nufa, wurin da suke ne ƙadangaru suka nufo da mata mahaukaciya. Suna shiga suka rufe ƙofar gidan da ƙarfi, suna ji sai bugawa matar take akan dan Allah a buɗe mata. Ƙiri-ƙiri su Muhammad ɗin suka ƙi buɗewa har abun ya ja hankalin matan da ke kamfan ɗin sosai. Dada da ke riƙe da jinjira za ta kai wa ƙawayenta da ke falo a zazzaune su ga yara. Ita ce ma ta je hayaniya ya yi yawa. Aje jinjirayen ta yi ta fito kamfan. Ganin su Muhammad da jama'ar tsakiyar gida tsaye ya sa ta ƙarasawa bakin gate ɗin. Tana tambayar ma dalili. Kafin ma su Muhammad ɗin su yi mata bayani, tuni ta saka hannuwa ta zare sakatar gate ɗin. Ihu Ramadan ya sake tsabagen tsabar rikita yare ma ya fara. Dada na buɗewa idanuwan ta ya sauka akan matar da ke riƙe da bulala, ƙwalalo ido ta yi cikin mamaki ta ce, "Wa nake gani a nan kamar Nafi?" Kafin ma ta ƙarasa maganar ta, idanuwan ta ya sauka akan wacce ma ke tsaye mammanne da ƙadangaru, ga bataliya a ƙasa. Ai ihu Dada ta saka ta ruga ciki da gudu. Da sauri Inna Lami ta zo ta za ta rufe gate. Ai da sauri wannan matar da banke ƙofar tana ƙaro tana kora mai ƙadangarun ta shigo. Ita ma shigowa ta yi, ai ana ganin ta ihu ne yake tashi abinka da mata a take kan masu aljanu aljanun su ya fara tashi. Gidan fa suna gaba gidan suna fa gaba ki ɗaya zama gidan ihu. Ihu kake ji, rikici kan gaba ɗaya gida ya kama, kowa gudu yake yi. Ana burmawa falo ana ihu, wasu sun yi kicin, wasu sun yi ɗaki, wasu suna ƙoƙarin hawa katanga, wasu kan sun rakuɓe, wasu sun ɓuya a bayan bojuwa, wasu sun ɓuya a bayan murhu, wasu sun kowa neman ta kai ta kai kawai ake yi. Kowa ya rasa inda zai sanya kanshi. Duk masu aljanu sun zuzzube a ƙasa sun suma. Muhammad da gudu ya yi falon cikin gidan, duk da ya ga tashin hankali a kamarin, amma wannan tashin hankalin daban ne. Ko mutum bai da aljanu, inda ya ga Kamila sai tsikar jikinsa ya miƙe. Yana shiga falon ya ga an watsar masa da jinjiraye akan kujera. Ƙawayen Dada tuni masu ruga da sauri-sauri sun cicciɓi rayuwarsu. Ya yi sauri ya cicciɓi yaransa ya mammanna a ƙirjinsa, ya nemi gefen dining ya tsaya yana jijjiga su. Ta gefen Sumayya kan ma bayan ɗakunan gidan suka nufa. Mama da ke tana da jiki duk gudu take kamar ma kazan agric irin sun yi naman nan. Ka san kuma dai kun sani in kajin agric sun yi nama da suke tafiya ko? Haka ta kama tafiya. Kowa fa gudu yake, abun dariya abun tausayi. A take Ramadan ma ya kira Yusuf ya sanar da shi halin da ake ciki.
Ammar ma Abi ya kira, don su har ga Allah ma abun ya ba su tsoro, especially ma ganin yadda ƙadangarun makwanda ake kiransu ko makwanta ke biyewa ta gini da gudu-gudu, ƙadangarun makwabta su ma suna zuwa wajen Kamila, ga su nan bataliya dai guda. Ba ɗauki lokaci ba sai ga Abi ya shigo gida, shi karan kansa abin ya ba shi tsoro, amma sai ta maza kan ganin ma Nafisa. Babban gate ɗin ya wangale galala ga baki ɗaya ana kallon cikin gidan. Nuni ya ma Nafisa da su fita waje su tsaya. Babu musu, ganin gate a buɗe ta kora mai kadangarwar suka fita waje bakin gate suka tsaya suna hangen cikin gida. Daidai lokacin Yusuf da mijin Nafisa suka iso a tare, dan shi ma wani abokinsa da ke anguwa ne ya kira shi akan ya ga fa Kamila da Nafisa sai gudun su mutane ke yi. A gate Yusuf ya sauka suka nufi inda ma Abi ke tsaye, yana ma Nafisan masifa akan sun shiga sun ɗaga wa jama'a hankali. Ita kuma sai haƙuri take bashi akan ta zo tana son ganin Muhammad da Sumayya da Hafsa, ta ji labarin duk suna gidan nan. Da ƙyar dai aka shawo kan Abi da wasu mazajen unguwa akan yayi haƙuri ya tsaya ya saurare su ya ji me ke tafe da su. Ruƙiyya Yusuf ya yi mawa masu aljanun suka farfaɗo. Matan kan suka gugudu duk ma aka tarkato su. Sumayya kan ma hankalinta gaba ɗaya ya tafi kan takalmi. Hankalinta gabaki ɗaya ya tafi kanta, ko ɗan kwali babu, gashi ma bata da takalmi. Haka nan babu ɗan kwali babu takalmi. Muhammad har a lokacin ma yaransa a hannunsa, shimfiɗa manya-manyan taburma aka yi a gefe guda guda huɗu, gefe maza daban na mata ma daban, kowa aka ajiye shi, wasu da dama ma a kansa sun gudu ma gida, wasu kan ma kan na cikin ɗakuna sun ƙi fitowa, sun rantse wallahi ba za su ƙara da su ƙara kallon Kamila ba. Haka ma masu aljanu duk ma an hana su fita. Zama aka yi, sarki kan ma kujera aka kawo masa ya zauna. Ya sa aka shigo da Nafisa. Kamila kan ma a wajen gate aka ce ma ta zauna saboda ƙadangarunta. Yusuf ne ya kalli Nafisa, "Baiwar Allah, lafiya kika zo kika ɗaga wa mutane hankali da wancan abun?" Kuka Nafisa ta saka hankali ta kalli mijinta, san ma ba ta so yau ta sanar da sirrinta a gabansa. Tsoron ma kar aurenta ma ya mutu, gashi bata san ma inda za ta shiga ba. "Wai ba magana ma ake miki ba ne? Kin san waye a gabanki kuwa? Sarki ne fa da kanshi. Ki kama kanki, baya magana biyu. Ka yi haƙuri, na san yau dai ko na ƙi ko na so sai gaskiya ta yi halinta. Shi yasa ma na gwammaci kunyar duniya da ta lahira. Gwara na nemi yafiyarsu ko alhaki ma zai bar ni." Shiru kowa ya zuba wa Nafisa ido don jin ma me za ta zo, ko in ce me ta zo da shi. Abubuwa da suka faru a shekarun baya da suka wuce. Ni dai sunana Nafisa Abdulkarim, kamar yadda wasu suka sani mecece ni, mace ce mai son abin duniya ga bin bokaye. Bayan na yi aure da mijina, saboda halayya na ya rabu da ni. Lokacin na haifi yarinya ta kwalli ɗaya da Allah ya ba mu mai suna Kamila. Duk yadda na so na koma gidan mijina, san ma ya ƙi amincewa. Hakan ya sa na shiga Islamiyya saboda a lokacin bana zuwa boko sam. Mun haɗu da Safina ne a makarantar Islamiyya muka ƙulla ƙawance. A lokacin dan an ce hali sai ya zo ɗaya ma ake abota. Ƙawancenmu ya yi ƙarfi. A lokacin Safina ke sanar da ni ba ta da buri sai na auren Abdulsalam, amma goggo wato Dada bata goyi baya ba. Ni kuma jin hakan ya sa na bata shawara mu je gun wani malami da na ji labarinsa. Ni ma so nake na koma gidan mijina. Babu musu Safinan ta samo kuɗi muka kama hanya har Arɗo Kwala wajen wani hamshakin boka. Bayan mun je da buƙatunmu yake sanar da mu auren Nafisa da Abdulaziz ba zai taɓa yiwuwa ba. Muddin ma yana tare da Hafsa, to soyayyarsu na daban ne kuma ma mai ƙarfi, dole a raba su shine ma zai iya taimakawa ta samu Abdulsalam ɗin. Babu musu suka ce mun amince a raba su ɗin. Ni ma na shaida masa buƙata na na son komawa gidan mijina. Aiko cikin sati ɗaya baban Kamila ya dawo ya ce shi fa kaf duniyan nan sai ni. Na koma gidan mijina kawai. Aiki ya yi kyau sosai, sai dai fa aikin Safina shiru bai ci ba. Haka dai muka koma wajen bokan nan yake sanar da mu sai mun fa kawo idanuwan jarirai kafin ma mu iya dishar da soyayyar da ke tsakankaninsu. Ya ji ma kwata-kwata ma baya ganin fuskar Hafsa sai bakinta. Sannan ma ba zai iya raba su ba sai ma Safina ta haɗa ma da kirsa. Babu musu na samo wasu riƙaƙƙun 'yan daba muka biya su suka sato mana jinjiraye guda biyu. Haka babu musu aka ƙwaƙule idanuwan yaran nan a take, ko shurawa ba su yi ba suka mutu. Muka kai wa boka ido. Aiki ya yi Ko sati ba a yi ba rashin zaman lafiya yawan zuwa tsakankanin ma'auratan nan. Yayin da na baiwa Safina shawara ta shiga sace wa mutanen gidan abubuwa, daga ƙarshe ta liƙa wa Hafsa. Aiko shawara ta ce don cikin wata ɗaya aka yi hakan, kuma aiki ya yi, Abdul ya sake Hafsa. Bayan nan muka koma wajen boka ya mana wasu aikin, gabaki ɗaya ya rikitar da Dada da ‘'yan uwanta akan sai Abdul ma ya auri Safina, kuma duka aikin boka ne. Bayan auren kuma Safina ta zo da buƙata akan tana son ma a raba Sumayya da Abdul don ta fahimci ma yana tsananin son ‘yarsa. Shawara na bata akan ma ba sai ma mun koma wajen boka ba, ita ta ɗauki mataki ma da kanta. Amma abun mamaki har kashe mata aure dukan Sumayya ya jawo. Wannan dalili ya sa ta yi wani sanyi ganin ma babu yadda ta iya da Sumayya. A lokacin da Sumayya ta kai shekaru 14, sai ga baki ɗaya hankalin Safina ya tashi ganin irin kyawun da ta tashi da shi. Gashi ko a gidansu farin jini ne da ita, gashi kowa na dangi bai da magana sai Sumayya. Komai Sumayya, hakan ya sa Safina fara jin kishi na Sumayyar. Kasa haƙuri ta yi, muka koma wajen boka akan a raba tsakankanin Sumayya da ubanta. Ɗayan gidansu da ‘yan gidansu ma gabaki ɗaya su ji ma sun matsane ta yanda ma za ta yi rayuwanta cikin ƙasƙanci da walaƙanci. Amma boka ya ce hakan ba zai yiwu ba, sai dai a ɗiga magani a idanuwan yaro matashi mai tashen balaga kuma ya kasance tauraronsa na da ƙarfi. Wannan zancen da muka ji ya matuƙar ɗaga wa Safina hankali don ita tana da tsoro kamar me ba kamar ni ba. Ni kam jin hakan sai wani tunani ya faɗo mini, Al'amin da ke liƙewa yarinyata sai faɗo mini a rai. Kwata-kwata ba na son sa da yarinyar nan. Gashi na yi iya ƙoƙarina na babanta ya raba su yaƙi. Ita ma duk irin lallaɓa ta da dabara da zan mata ta rabu da shi, amma ta ƙi. Hakan ya sa na kirawo wa'innan 'yan daban da suka taɓa sato mana jinjiri, na ba su hoton Muhammad da ke wajen Kamila na ɗauka. Na musu kwatancen makarantarsu. A ranar suka kama Muhammad, bayan sun bugar da shi suka ɗauke shi har Arɗo Kwala wajen boka suka kai shi. Sai da ma aka yi sati ɗaya cikin hayyacinsa, ana masa wankan magani da ɗigawa a idanuwa, kafin nan aka mayar da shi bayan gari aka jefar da shi. Wannan shine dalilin makantar Al'amin. Ta ƙarasa magana tana kuka. Jama'ar da ke wajen salati suka fara bugawa, kowa salati yake yi. Muhammad kan gabaki ɗaya jijiyoyin kansa ma suka miƙe, ɓacin rai ne ƙarara akan fuskarsa, wanda kallo ɗaya zaka masa kasan maran maza ya gama ɓaci. Miƙewa Dada ta yi tsaye, "Haba Hafsa. Haba Nafisa, mai muka miki? Yanzu dan Allah da haɗin bakin Safina aka aikata wannan mummunan aiki?" Sai kuma ta fashe da kuka ta fara surutai a lokacin. Kowa kawai ya fara tofa albarkacin bakinsa. Wannan shine dalilin makantan Al'amin. Ta ƙarasa magana tana da kuka. Jama'ar da ke wajen salati suka buga. Muhammad kan baki ɗaya jijiyoyin kansa ma suka miƙe, ɓacin rai ne ƙarara kan fuskarsa, wanda kallo ɗaya zaka masa kasan maran maza ya ɓaci. Miƙewa da ta yi tsaye, "Haba, haba, haba Nafisa, mai muka yi miki? Yanzu da haɗin bakin ki Safina aka aikata wannan mummunan aiki?" Sai kuma ta fashe da kuka take surutai. Ya fara tashi, kowa ya fara tofa albarkacin bakinsa. Ɗaga hannuwa sarki ya yi tare da ba da umarnin kowa ya yi shiru. Aiko shirun aka yi, ya ba wa Nafisa da ke kuka damar ci gaba da bayaninta. Bayan na gama aiki komai ya yi. Sai dai fasan ma bai kama Abdul ba, iya 'yan gidan ne kan suka ji ba sa ƙaunar kyawun Sumayya, ba sa ƙaunar ganinta ko kaɗan. Sai ma kuma Abdul ya ɗaga ta ya maida ta hostel, wanda hakan ma ya rage musu musguna mata da ake, kuma hakan ma bai ma Safina daɗi ba. Ta so a bar Sumayya a gida ta ci kwakwa. Duk yadda ma muka yi babanta ya rabu da ita, abun ya gagara. Ƙarshe dai haka muka yi haƙuri aka ci gaba da rayuwa. Kamila ma ta ƙi Muhammad a lokacin ganin ma ya makance. Lokacin da Sumayyan ta zama cikakkiyar budurwa, a hankali Safina ma hankalinta ya ƙara tashi, hassada take da Sumayya kar ta samu mijin da ya fi ma ubanta kuɗi. Kowane mai mulki kwata-kwata so take ma ta ga Sumayyan ta ƙasƙanta a rayuwa. Wannan dalilin ya sa muka koma wajen boka. Dama Sumayya na da wani hali na rainawa mutum arzikin shi. Aiko da halin nan nata aka samo mafita wajen mata magani yadda samari za su ji ba sa santa kwata-kwata, wanda majority za su ce halinta ne ya ja mata. Bayan nan Sumayya ta rasa manemi, sai dai fa ba a nan gizo ke saƙa ba. Sumayya na samun kuɗi sama da Safina don tana aiki ga ƙaunar da mahaifinta ke mata. Shawara na bata mu je wajen wani boka, aikon mun san wannan aiki ne da mu je wani wajen wani boka wanda aikinsa tamkar shan magani ya fi wancan. Aiko mun samu aiki Da wannan. Ya ba mu wannan, ya ce wannan sha, wannan kuma ya ce zai mana duk akwai dai sharaɗi. Shine sai na an nemi makahon yaro da muka masa asirin nan. Mu haɗa aure da Sumayya, wannan ne zai sama ta fita ma a zuciyar Abi. Yanda muka saka Muhammad yana kallon baƙi, to haka su Dada ke kallon baƙin Sumayya. Kuma ma duk adadin sex da za su yi haka aiki zai ƙara ƙarfi, tamkar ma muna bawa shuka ruwa. Tsanarta a zukatansu zai ƙaru, amma aiki zai lalace muddin ma aka raba su. Misali, ɗaya yana wani ƙasa, ɗaya kuma na wani ƙasa, shikenan aiki ya karye. Amma matuƙar suna haɗe, musamman ma suna saduwa ta aure, shikenan aiki zai ci gaba da ƙara yin kyau. Babu musu muka amince. Dama Safina ta shanye kowa a gidan, kowa tsoronta yake, sai Abi kawai dai baya shayinta. Wannan dalili yasa ta samu su Babu Ji da Dada ta tilasta su akan aurar da Sumayya, kuma ita ta sama mata miji. Babu musu suka amince, jiki na ɓari. Mu kuma muka nemi mama Mamman da ya je ya sama mana Muhammad akan shine ma uban Sumayya, zai ba shi aurenta, amma da yake Al'amin na da tunani sai ya ƙi amincewa. Ƙarshe dai wajen babban Suleiman aka je, dan ma mun ji labarin yana da son kuɗi. Mamman ɗin ne ya sake masa kuɗi masu yawa akan zancen, wanda gaskiya lamarin sharri muka ma Sumayya akan ta yi ciki, saurayin da za ta aura ya fasa aurenta, shine a taimaka don Allah haɗa ta da Muhammad. Babu musu ya amince da zancen. Bayan auren Sumayya da Muhammad, magani ya ci, alhamdulillah, ya tsani ‘yar shi. Duniya kaf babu wanda yake ji irina. A duniya kuma babu wanda ya ƙi jini ya tsana irinta. Mu ma sosai muka saka wa rayuwar Sumayya ido, duk wani motsinta muna sane da shi. A lokacin an jima da sakar mini ‘yata Kamila, wacce ta koma makaranta tana ci gaba da karatunta, ba ta ma samu ta yi ba a baya lokacin ta yi aure. Kusan ma ta dawo rayuwar Muhammad ɗin, wanda ma bata san labarin ba sai da ma ta je gidan Adara aka mata duka. A lokacin raina ya ɓaci, kuma ma na ja ma Kamila kunne akan ta rabu ma da rayuwar yaron nan, in kuma tana son kanta da lafiya wallahi tallahi ta fita da kanshi. Amma bata daddara ba, ita da ƙawarta suka je mutum biyu wajen boka. Har sanadiyar haka ta samu ma wannan matsala na ƙadangaru, wanda na tabbata alhakina ne yake bibiya. Alhaki ne yake bibiyanta. Mun yi neman duniya wa bokan nan don ma mu biya shi ko mu ma ba shi haƙuri ya rabu ma da ita, amma ina, ba mu gansa ba. Duk malaman da muka kira shiru ba sauƙi. A lokacin na shiga tashin hankali, ita kuma Safina a lokacin take jin daɗinta. Na je wajenta akan ta taimaka mini akan zancen Kamila, ko da kuɗi ne, don kaf abin da muka tara ya ƙare a wajen jinya. Amma haka Safina ta murje ido, bata ma tuna ma irin halaccin da na mata ba a baya, ta hana ni ko da ₦5. Ni kuma abun ya yi matuƙar ɓata mini rai. Hakan ne yasa na ɗauki kayan ɗakina na sayar, na biya 'yan daba suka yi mini aiki tsawon 'yan daban da suke mini aiki tsawon shekaru akan su kashe mini Muhammad, yanda ma aikin Safina zai lalace, sannan ni ma na wuce takaici na akan shi, tunda a ta dalilin rayuwarsa ‘yata ta shiga garari. Don haka ma kowa ma ya rasa kawai. Aiko 'yan daban nan ko sun bani tabbacin ɓatar Muhammad, wanda zancen ya je ma har ma kunnen Safina, kuma ta zargi ni ce ma, wanda har gida ma ta zo muka yi faɗa kaca-kaca. Ta tafi, ban sake bi ta kanta ba, sai kawai dai labarin rashin lafiyar Safina ya riske ni da kuma dawowar Muhammad gida. Shine na zo neman yafiyar ku, don Allah ku yafe min, sharrin shaiɗan ne yasa na aikata. Ai ke ce shaiɗaniyar nan, wallahi ke ce shaiɗaniyar kam. Munafuka, wallahi ba zan taɓa yafe miki ba har abada. Kin cuce ni, kin raba ni da matata, kin musguna ma rayuwata, kin musguna rayuwar ‘yata. Allah ya isa tsakanina da ku, kuma bala'i yanzu ma kika fara gani. Jin abin da Abi ya ce yasa Dada miƙewa tsaye, da hannu ta yi pointing ɗin mutanen Gembu. Maza maza su tashi su tafi gidan shugaba su tattara Safina a yau ɗin nan, su maida ta wajen dangin uwarta, babu ita babu Safina har abada. Ita tana ta bauta mata, tana ta bautata mata, a sai ma shaidaniya ce. Baban Kamila miƙewa yayi, yanzu Nafisa ma har kin san ma har kisan kai kika yi? To ki ji, daga yau babu ni babu ke, bara ma ki ji na sake ki sake biyu. Dama babu igiya ɗaya a tsakankanin mu. Ki tattara yarki ku ƙara gaba, ko gidana kar ki koma, kar ki ƙara zuwa. Ko gidana kika zo wallahi ko me na miki, kar ki ga laifina, ba zan kuma iya zama da ku ba. Kuka Nafisan ta saka, da sauri ta riƙe kafar baban nata.
Tana neman yafiyarsa, amma tun kuɗe ta yi ya kama gabansa. Oke, baban Kamila. Duk yanda ma Yusuf ya so wajen ya yi shiru, abu fa ya gagara, ganin yadda 'yan gidan Adara sun rufa wa Nafisa da duka. Waya Amar ya yi wa ofishin 'yan sanda, cikin ƙanƙanin lokaci suka zo, da ƙyar ya ka samu a ƙwace Nafisa, an so tafiya ma da ita, amma Yusuf ya hana, ya ce a barta ko don albarkacin Kamila da ke ɗauke da wannan matsala ta je duniya ce. Haka da ta miƙe da ƙyar tana koran Kamila suka bar unguwan gwanin ban tausayi. Hafsa a ranar kuka ta sha ba na wasa ba, kuma ita ma ta ba su labarin. Bayan ma rabuwarsu akan cikin bai zube ba. Jini ne da kawai zuba, kuma mahaifiyarta ce mahaifinta ya ce fa sai an zubar da cikin Abdul Salam. Ba za a haifa masa a gida ba. Ganin ma yadda ransa ya ɓaci ya sa ƙanwar mamarta ɗaukar ta a can ma ta haifi Kalamu. Bayan haihuwarsa ne matar kozin nata Kabir ta rasu. Bayan ma shekara ɗaya da mutuwarta sai ya nemi ma ya auri Hafsa, kuma ma babu musu Fendonta ta amince, da yake kowa ya san halinta, mace ce mai natsuwa, kuma ma bayan aurensu ta riƙe yaran Kabir hannu bibbiyu. Wannan dalili ya sa riƙe ɗanta ita ma kamar ma nashi, hatta su Babayo ma ba su ma nuna wa Kalamu ba su ba ‘yan uwansa ba ne. Har ma ya girma. Bayan Kalamu ta haifi yara guda uku, Shamsiya ita ta yi aure a cikin garin Maiduguri, sai Falmata da Musa wato Auta. Duk yaran Hafsa ne da kuma suka haifa da Kabir ɗin. So sai Abi ya nuna nadamarsa, kuma ma ya nemi yafiyarta tare da sanar da ita insha Allah gobe gobe za su je garin Maiduguri har wajen mahaifinta ya nemi yafiyarsa. Wannan umarnin Yusuf ne kuma har da ma shi za su tafi. Wannan umarnin Yusuf ne kuma har da shi za su tafi. To, wannan kenan. Washe gari haka aka tattaru duka aka wuce garin Maiduguri. Duk yadda dai aka yi Sumayya ta zauna saboda yanayinta, amma ita ta nace wai ita da ita za a je ta ga kakanninta da ƙanwarta Shamsiyya. Bayan da aka iya haka dai aka tattara su har da Ammar suka wuce garin Maiduguri. Da isassu suka sauka a gidan sarki, yayin da Ammar ya nemi alfarma su Muhammad akan su bi shi, su bi gidan onkul nashi su kwana. Ba su ji daɗi ba, in ma suka san ma ya zo Maiduguri ya kwana a wani wajen ba za su ji daɗi ba. Babu musu Ramadan da Muhammad ɗin suka bi shi, jin ya ce musu babu kowa a gidan daga onkul nashi sai matarsa ɗaya da ‘yarsu babba. Unguwa ne mai kyau suka shiga cikin wani gida madaidaici mai kyau. Sun yi ta sallama amma shiru ba amsa ba. Hakan ya sa Ammar rufo ƙofar falon ganin ma kamar Hakan ya sa Ammar ɗin nufo ƙofar falon ganin ma kamar a buɗe. Aiko yana turawa ya ga ƙofar ta buɗe. Bismillah ya masu Muhammad ɗin. Babu musu suka shiga da sallama amma shiru. Mace ce za ta kai kimanin shekaru 44 zaune akan sallaya a falo, ta fuskanci gabar, rabin fuskarta kawai dai suka iya hanga. Zaune take ta yi tagumi, kana ganin ta kasan ta yi zurfi a cikin tunani. Girgiza kai Amar yayi saboda ma wannan abun ba sabo ba ne a gunshi. Abu ne ma da ya saba da ganin shi a haka. Da sauri ya nufi wajenta da take ya taɓa ta, "Anti?" Ai da sauri ta dawo hayyacinta, ta dube shi a daƙile ta ce, "Amar, yaushe ka zo?" "Yanzu na zo, kina sana'ar taki ne? Na za ki san ma na shigo." Shiru ta masa, alama dai ma ba ta da yawan magana, ko in ce ma damuwa ya mata yawa ya maida ta haka. Ganin ta masa shiru ya sa tambayar ta, "Anti, ina mo?" "Ban sani ba Ammar, kai kaɗai ne?" "A anti, ni da abokina ne." Ya ce yana nuna mata su Ramadan da ke tsaye. Yayin da shi kuma Muhammad ɗin ya zuba ma fuskar matar ido yana kallon ta, kallo irin na tsana. Ko shekaru 1000 ne ba zai manta da wannan fuskar ba. Ai tana kallon sa jikinta ya soma rawa, da sauri ta miƙe tsaye sanye da hijab tana nuna shi da hannu, sai kuma ta yanke jiki kawai ta faɗi. Ni fa kamar na fa daina ma gane me muke yi fa. Za ta faɗi da sauri Ahmad ɗin ya taro ta cikin tashin hankali. Ramadan ya buɗe firij inda ya gani a falo ya ibo ruwa ya watsa mata, suka yi ta farfaɗo cikin kiɗima take magana. "Ina yake? Na tabbata ɗan Yusuf ne. Don Allah ku taimaka ku kai ni wajensa. Na nemi yafiyarsa, na tabbata Muhammad ne. Dan Salim ma baya kama ma da Yusuf." Tashin hankali. To, masu saurare, sai mun haɗa littafi na gaba wanda zai kasance littafi na ƙarshe, kuma a nan ne zan baku duka lambobin waya da za ku yi amfani da shi wurin neman abubuwan da na ta faffaɗa muku a baya. Kasancewar labarin ya zo ƙarshe, wannan shine littafi na kusa da na ƙarshe, kuma na san lokacin da muka ɗan ƙara dai za ku ji daɗin shi, musamman ma da kuka ji muna ta tafiya babu tsayawa. To ku dai kawai sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wanda zai kasance na ƙarshe. Na gode da kasancewar ku tare da ni.